Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Amma zuciyarsa cike take da tsoron kalamanta, tana tsaye tana ci gaba da kallon shi in cool ya ce, "Bye." Ta yi shirinta tana ta kallon shi sosai, sai da ya ƙara kallonta ya juya ya kama hanya tana tsaye. Yana cikin tafiya ya juyo ya ƙara kallonta tana tsaye still, sannan ya juya ya tafi. Fasilat na tsaye ta rasa me za ta yi masa don ta sa shi farin ciki ba tare da sun haɗa jiki ba har ya tafi. Aisha na tsaye zuciyarta ta fara zafi ganin ya jima sosai. Ya kamata tun ɗazun ya fito. Ya fito fuskar shi ba walwala ko kaɗan, bata ji zafin haka ba, is better da ya fito cikin farin ciki. Ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Ka yi latti ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Let's go." Suka shiga mota ya kai ta school. Sannan ya nufi airport. Kafin jirgin ya tashi, his new driver ya zo ya amshi mota ya nufi gida. Yana cikin jirgi tunani ne sosai a ran shi. Yana tuno time ɗin baya, murya kawai da Fasilat ke mishi magana daban take. Domin tana yin ta in a soft way cike da soyayya, amma yanzu gatsai-gatsai kamar ba mijinta ba. Da ma zai iya sakinta, da ya rabu da ita kamar yadda ta buƙata. Amma ba zai iya ba, tun can baya yana son ta, yana ƙaunarta da sha'awarta, amma ba kamar yanzu ba. Da sha'awarta ta yi masa yawa, kowane time yana hangen za ta fi Aisha taste. Zai fi jin daɗi a gunta saboda so much abubuwan da ta tara fiye da Aisha ɗin. Fasilat ko komawa ta yi ta kwanta, sai kuma ta fara tunanin shi. Ya ɗan ba ta tausayi kaɗan yadda ta ga yana ta waiwaye, it seems kamar yana son wani abu. Tuno Aisha da ta yi ya sa ta yi tsaki ta ce, "Yana son bani amanarta. Yana son bani amanarta ne." Da wannan thought ɗin ta tsaya, ta tashi ta shiga toilet. Aisha na school amma fiye da rabin hankalinta yana kan mijinta. Bayan awowi ta kira wayar shi, time ɗin har sun zauna suna cikin meeting, kiranta ke shigowa wayar. Wayar tana a vibrate ne, dole ya haƙura, duk hankalin Aisha ya tashi. Bayan mintuna ya ji baya fahimtar komi da suke, ya ce, "Excuse me," ya tashi ya fita. Ya kira namba ɗinta da ya mayar farin ciki na. Aisha na ganin kiran wani sanyi ya mamaye ta, ta ɗauka in cool ta ce, "Yaya, ka isa lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, princess." Ta lumshe ido tana jin daɗi sosai, duk inda ta tuna da jinin shi a cikinta, a jikinta farin ciki na lulluɓe ta sosai. Ta yi cool smiling ta ce, "Duk muna lafiya." Ya sauke numfashi ya ce, "Ki kula min da kanki." Ta ce, "To yaya, ina kewarka sosai." Ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Thanks, I love you, bye." Ya kashe kiran. Aisha ta bi wayar da kallo just like ta lunƙuma ta a baki ta haɗiye saboda daɗin maganar shi da ta ji. Tana ta murmushi, ta mai da wayar jaka suka shiga lecture. Bayan ya kashe wayar yana kallon wayar ya tuna Fasilat, kamar ya kira ta sai ya fasa. Ita ce ya dace ta kira shi ta ji ya isa lafiya. Zai jira har ta kira, in kuma she don't care about him, shi zai kira ya ji lafiyarta. Fasilat na gida abinta, tana da free time sosai, iyakarta kula da part ɗinta. Bayan shi ba ta komai sosai, zaman ya gundure ta. Wata zuciyar na cewa ta kira shi, wata kuma na hana ta saboda kar ya ji daɗi, ya ce tana kula da shi. Shi yasa ta fasa kiran nasa. Kafin Aisha ta dawo daga school, ta yi masa kira biyu. Time ɗin da 6 ta yi direba ya ɗauko ta, ita ko tana ganin motar Fahad. Ta gane suka yo gida. Jikinta sanyaye ta nufi ciki, fatanta Fasilat na part ɗinta. Tana shiga ta same ta zaune tana kallo. Jin shigowarta ya sa Fasilat ɗan juyawa, Aisha na niyyar shiga part ɗinta. Ta ce, "Anti, ina wuni?" Fasila ta ja dogon tsaki sosai, ta tsani Aisha, ta raba ta da masoyinta, mafarkinta. Aisha ta shiga part ɗinta ta kwance kan bed, zuciyarta na zafi. Ko 2 minutes ba a yi ba, kiran Fahad ya shigo, ta ɗauka ta kara a kunne ta yi shiru. In cool da wasa ya ce, "Maman twins, kin dawo gida?" Hakan ya sanyaya mata rai, she wish so ta samu ‘yan biyu masu kama da shi. Hakan ya sa ta manta damuwarta ta ce, "Yanzu na dawo, I'm hungry. Zan yi girki. Zan kirawo ka." Ya ce, "Sorry, ki riƙa cin abinci a school please." Ta ce, "I cannot. Ba na son ci." Ya ce, "Please, for my baby, kar yunwa ta kama shi." Ta ce, "I will try," tana murmushi. Ya ce, "Bari na kira a kawo miki abincin." Ta ce, "No, Indomie nake so, just 5 minutes ma is enough. Na gode sosai." Ya yi murmushi ya ce, "Okay, as you wish." Ta ce, "Bye." Ta kashe kiran ta tashi ta rage kaya ta nufi kicin. Fasilat ta bi cikinta da kallo tana jin mugun haushi. Har ya fara fitowa ta yi tsaki ta tashi ta koma sama.
Washe gari tana dawowa a school ba jimawa sai ga Momi gidan, tana murna ta je ta rungume ta. Momi na shafar kanta ta ce, "Daughter, ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau Momi, ina ta so na ganki." Momi ta yi dariya ta ce, "To gani." Suka yi murmushi. Momi ta kalli falon ba kowa ta ce, "Ina Fasilat?" Aisha ta ce, "Tana sama, a hankali." Momi ta ce, "Okay, ga tsaraba na kawo miki." Ta miƙa mata kula da leda. Momi ta ce, "Okay, ga tsaraba na kawo miki." Ta miƙa mata kula da leda. Aisha ta amsa ta ɗago ta ce, "Na gode sosai, Momi." Daidai nan Fasilat ta fito. Ganin su tsaye har yanzu ta fara murmushin dole. Ta sauko ta iso falon tana fara'a ta ce, "Sannu da zuwa, Momi." Momi na murmushi ta ce, "Yauwa, ya kike, ya gida?" Fasila ta ce, "Lafiya lau," kanta a sunkuye. Momi ta isa ta zauna ta kalli Aisha ta ce, "Ki shirya mu je doctor ta duba minki. Na ga cikin nan ya fara girma sosai tun yanzu." Aisha ta yi murmushi ta nufi part ɗinta da ledojin da kula. Falon ya yi shiru. Wani abu ne ya tokare a makoshin Fasilat, bata sani ba ko kishi ne ko me. Amma sosai maganar Momi ta ɓata mata rai. Zuwa can Aisha ta fito, Momi ta jawo ta jikinta suka juya za su tafi. Ta ce, "Fasilat, na tafi ko?" Fasilat ta miƙe ta ce, "Allah ya kiyaye, ku gaida gida." Tana yaƙi. Suna tafiya ta koma ta zauna ta ƙurawa cikinta ido tana tunani da yawa. Zuciyarta ta gama bata. Da ita ke da cikin nan, Aisha ba ta da shi. Momi ba za ta yi farin ciki ba, amma yanzu daɗi sosai. Tana cikin wannan tunanin kiran Fahad ya shigo. Ya riga ya gama gane Fasilat ba ta damu da rayuwar shi ba sam. Haka nan ya kira ba don ran shi ya yi daɗi ba. Kiran na shigowa ta yi rejecting, ranta na suya sosai. Yana ba ta haushi da ita ya fara tarawa. Ai da yanzu cikin na jikinta, amma ya zaɓi Aisha. Hakan ya tada mishi hankali ya ƙara ƙona mai zuciya. Ya riƙe wayar yana ta kallonta. Me ya ribar Fasilat da take wulaƙanta sa haka? Ta riga ta san ba wani dalili da zai sa ya sake ta. Sai dare Momi ta dawo da Aisha tana ta farin ciki domin doctor ta faɗa mata twins ne. Ta yi shiru ba ta faɗa wa Aisha da Fahad ba, tana so ta yi surprising ɗinsa in ya dawo. Aisha ta shige ɗakinta ta fara cin kayan da Momi ta kawo mata. Washe gari iyayen Aisha suka yi mata surprise na bazata, suka kawo mata ziyara. Ta yi ta murmushi da murnar ganin abinta da ummanta da ‘yan uwanta. Gidan Momi wasu suka kwana bayan sun cika ta da abin arziki. Yayin da Abu na wani babban gidan baƙi cikin aminansa suka tarbe shi. Washe gari suka koma, Aisha ta ƙi ko da hawaye, sun yi farin ciki sosai da samun ta lafiya. Sai bayan tafiyarsu ta yi kuka ta haƙura. Bayan weeks, ɓangaren Jamila, she is pregnant amma ba ta sani ba. Yau da daddare tana kwance Khalil ya shigo. Bai ce mata komai ba ya iso gefen gadon ya fara tuɓe kaya. Ta tashi tana kallon shi ta ce, "Khalil, lafiya?" Fuskar shi ɗaure ya ce, "Lafiyar kenan, haƙƙina na zo in amsa." Ta kura shi da kallo, ba ta jin daɗinsa ko kaɗan yanzu, ko romance ba ya yi. Yana zuwa zai haye ta ya fara. Yau ɗin ma ba ƙaramar wahala su Mimi suka ba ta ba. Ko kaɗan ba ta sha'awar wani abu makamancin sex. Fuskar ta turɓune ta ce, "Bacci nake ji." Ya ƙarasa cire kayan ya ce, "Ki yi baccinki mana, tunda dama ba wani respond take ba." Ya haye gadon ya fara ƙoƙarin zare mata riga, ta ce, "Khalil, don Allah ka bari sai gobe, na gaji sosai." Tana kare shi. Idanun shi jawur ya ce, "Aikin me kika yi min da kike faɗin kin gaji? Kin je kin gama yawon tsiyarki, sai ki bari na yi abin da zan yi na tafi." Ya zare rigar ya fara ƙoƙarin. Bayan 10 minutes ya sauka ya sa shirt ɗin shi ya juya zai fita. Jamila na yamutsar fuska, zuciyarta na tashi, ta ce, "Azzalumi, haka ake yi kamar wani tumakai." Kalmar tumakai ta taɓa shi. Bai ce komai ba ya juya ya fita, wacce duk wa'azin duniya da za a mata ba ta ji, to wani ɗan adam za ta ji maganarsa? Ya riga ya san komai, abin da bai san da shi ba shine lesbian. Abin da bai sani ba shine lesbian da take yi ko kaɗan. Fararen mata sun daina burge sa ko ba shi sha'awa. Sometimes in ya ga wata cikin hijab ko niƙab ko baƙa da hijab sukan burge sa su ba shi sha'awa, ya ji da ma matar shi ce. Amma Jamila ba hijab, gyalen ma in ta so rolling za ta yi ko ta ɗora shi a kafaɗa ba. In wasu sun yi aure suna ɗan kimtsuwa ko ya ne, ita ko ƙara taɓarɓarewa abin yake. Sisin shi ba ta nema, amma sai dai ya ganta da wancan abin da wancan. Sometimes sai ya so sakinta, Hajiya ke ba shi haƙuri, wani lokaci zuciyar shi ta ba shi ko za ta gyaru gaba. Sam ya kasa tunkarar Kowa da maganar, bayan Hajiya ba wanda ya sani sai wanda ya gani da idonsa. Abokansa ko sun sha faɗa mai sun haɗu da Jamila, sai dai ya yi shiru. Har wasu sun fahimta. Yana fita Jamila ta miƙe zaune tana murguɗa baki ta ce, "Mugu kawai, jarababbe." Ƙyamar sex ɗin take ji sosai kuma ba ta jin hakan. Kuma ba ta jin hakan Alex. Miyau ya fara cika mata baki. Ta tashi da sauri ta nufi toilet tun kafin ta kai amai ya cika mata baki, ta dinga kwara amai. Da duk abin da ke cikinta ya fita. Cikinta ya yi wani irin juyi, ta dafe shi tana mai da numfashi. Kaɗan ta laluba cikin ta ji tudun abu a ciki, she is surprised. Ta yi saurin lalubawa ta ji ko ƙullutu ne. Ta riƙe wurin ta yi still tana zaro ido, gabanta na faɗuwa. In ta haihu yanzun ai ta banu, shi kenan kuma za ta fara tsufa. Bayan saƙon ta ji wurin na motsi kuwa, ƙirjinta ya faɗi. Ta dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku ni Jamila." Ko kuskure baki ba ta yi ba ta tafi falo da sauri a rikice ta kira Mimi. Mimi ta ɗauka tana cikin magagin bacci ta ce, "Ya aka yi, sweetie?" Jamila ta ce, "Na shiga uku. Khalil ya min ciki, Momsi." Mimi ta wartsake ta ɗaga murya ta ce, "Ci." Jamila ta ce, "Ni kam na shiga uku, Momi. Wallahi har ya fara motsi." Mimi ta ja ashar. "Amma wallahi Jamila kin zama shashashar banza. Ciki ya shiga har ya fara motsi baki san da shi ba. Duk ina drugs ɗin da nake baki?" Jamila sai hawaye sosai, ba ta son haihuwar. Ta ce, "Ina amfani da su, ai ke ma ai kin lura da shi ne. Ni dai don Allah Momi ki taimaka min, wallahi ba na son haihuwa. Ko zan haihu ba da Khalil ba, don Allah." Tana kuka. Mimi ta ja tsaki ranta a ɓace ta ce, "Yi min shiru. Kar ki sa min ciwon kai, gobe mu haɗu bakin As Antenatal Care da safe ƙarfe 8." Jamila ta ce to, tana sharar hawaye. Gaban Mimi na ta faɗuwa ta rage murya ta ce, "Ki kwanta ki huta, goben za a cire shi lafiya lau ba gargada." Cikin ƙasa da minti 15 saura. Saura kuma ki sake sakaci, sabida wallahi da kina amfani da drugs ɗin nan da ba zai shiga ba. Jamila ta shiru, komin rantsuwarta Mimi ba za ta yarda ba. Mimi ta kashe kiran ta koma ta kwanta tana jin haushin Jamila, sai ka ce ƙaramar yarinya har sai da ya kai girma za ta gane. Jamila ta yi kwance tana ta tunani. Ba ta san time ɗin da bacci ya kwashe ta ba. Tun da asuba ta farka ta fara shirin tafiya. Ta gama shiri tun kafin 7. Ta fito, Khalil ya fito daga kicin ya gama breakfast zai je ya yi wanka. Yana ganin ta duk da bata ko make up ba, but yana son sex da ita, da sauri ta kama hanya za ta tafi. Ya yi saurin bin ta ya sungumo da ta fara surutai. "Wai me haka Khalil? Wallahi ba na son iskanci, ina ruwanka da ni? Don Allah ka ajiye ni." Har kan kujera ya ajiye ta, surutunta ko a jikin shi, ya fara ɗage mata skirt. Ta fara dukan shi, "Ba na son iskanci Khalil, don Allah ka bari." Ko a jikinta. A haka dai ya samu ya biya buƙatarsa. Ta tashi da sauri ta riƙo shirt ɗin shi tana hawaye tana masifa ta ce, "Wallahi billahi azim baka isa ba Khalil, ka yi kaɗan. Ka maida ni akuya. Na rantse da Allah sai ka sake ni, ba jaka ba ce ba." Khalil ya ƙaramar dariya ya ce, "Sake ni Jamila." Ta ce, "Ba zan sake ka ba azzalumi ɗan akuya. Allah ya isa zaluncin da kake min." Ran shi ba daɗi ya ce, "Na ji, sake ni." Ta ce, "Ba zan sake ka ba, ka bani takardata kawai." Ya kama hannunta ya matse, ta yi saurin sakin shi tana kuka tana kallon hannun. Ya yi tafiyar shi ɗakin shi. Ta yi ta lule hannun tana sharar hawaye ta fita. Ƙarfe 8 Mimi na bakin asibitin tana ta jiran Jamila. Har 20 minutes tana niyyar tafiya sai ga Jamila idanunta jawur. Mimi ta kalli ta ce, "Kuka kika zauna kika ta yi ne ko? Baki yi bacci ba bayan na ce ki kwantar da hankalinki?" Jamila ta matse lips ta ce, "Har na shirya zan fito Khalil ya danne ni ta tsiya-tsiya sai da yi." Momsi ta ce, "Bala'i, fyaɗe ya miki za ki ce. Kin ga wallahi duk time ɗin da ya ƙara yi miki haka, ki tafi gida, in ya so sai ya sake ki haka kawai." Jamila ta ce, "Na ce ya sake ni ya ƙi, ni wallahi na gaji." Mimi ta ce, "To dama tun da yana jin daɗin abin, ai ba ke ba saki sai ya gama ƙwaƙule ki tukunna. Duk ba ke bace ba kina zaman ki lafiya wai ke aure? Ni zo mu shiga, mun yi latti." Ta jawo ta jikinta suka nufi ciki, very small asibiti ne, suka bi wata hanya sai ga su wani ɗaki. Mata kusan biyar jere, duk yawancinsu Kiristan ce sai ɗaya ce Hausa, suna ta jira. Suka zauna jiran likita because Mimi ba za ta jira layi ba, za ta ƙara masa su yi su bar wurin. Can sai ga likitan Christian ne ya fito da hand glove duk jini, yana ta zufa, ya tsaya gaban wata.
Yare hankalin shi a tashe ya ce, "Follow me." Budurwar ta bi bayan shi da sauri hankalinta a tashe. Tana shiga ta yi tozali da friend ɗinta da ta rako Shema a kan bed ta mutu. Ta buga tsuwa a kiɗime ta wurinta tana kiran Jesus, Mary, Mary. Kar ki tafi, kar ki tafi ki bani, tana ci gaba da tsuwa. Doctor, doctor, please, kar ka ce mini ta mutu. Tunda ta yi tsuwa su Jamila suka yi wuf suka miƙe tsaye suna raba ido, zuciyoyinsu na faɗuwa. Jin ana kiran Jesus da died ya sa suka waje. Hannunsu cikin na juna, jikinsu na rawa. Sai da suka fita Mimi ta fara ɓaɓɓaka dariya. Ta ce, "Alkur'an sai da hanjina suka juya. Kar ki damu, na san inda za mu, nan ɗin ma lafiya lau suke aiki. Maybe yau ba su fito a sa'a ba. Akwai wani likita, mu tafi gidan shi yayi ya gama ki koma gida." Jamila har yanzu zuciyarta harbawa take, ganin jinin kaɗai ya razana ta. Bare ihun nan irin nasu sai wanda ya taɓa ji. Jikinta a sanye ta ce, "Momsi, idan na mutu fa?" Mimi ta kalle ta ce, "Ba wata mutuwa, lafiya lau za ki fito." Jamila ta ce, "Ni dai a'a Momsi, ina jin tsoro. Ni am not ready to die, ina son rayuwata." Mimi ta shiru, a hankali ta ce, "Yanzu ya za a yi?" Jamila ta ce, "Kawai gara na haihu da na losing ɗin life ɗina." Mimi ta ce, "Haihuwar ma ai mutuwa ake." Jamila ta ce, "Ni dai na fasa." Momsi ta ce, "To shi kenan Momi. Allah ya raba lafiya, mu sha suna." Jamila ta yi mata wani kallo, Mimi ta yi dariyar rainin wayo ta ce, "Sorry, very soon za a fara ce miki Momi." Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.